وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To a wannan baitukan wato Shehu Nazifi ya rufe wannan baitin da wato wata ƙasida ta Shehu Abu Madyana Al-Gaus Al-Andalusi. Shi Shehu Abu Madyana Al-Gaus yana daga cikin manyan sufaye ƙudubai kuma wato majingina ta sufanci da ilimin tasawuf. Yana da laƙabai. Mutumin an yi shi a ƙarni na shida ne, farkon ƙarni na shida na hijiriya, kuma ana ce masa Algausu, wasu na ce masa Algausu, ana ce Abu Madyan Algaus, wasu kuma suna ce masa Shehu Shiyuhi, shehun shehu ne. Wato Ibn al-Arabi al-Hatimi ma yana kiransa da muallimul ulama, malamin malamai. Wato yana daga cikin waɗanda suke tushe ne, ginshiki ne su a cikin tasawuf. To shine ya kawo yayi wata ƙasida yake wali Abi Madyan al-Gaus radiyallahu anhu wa ardahu waj'ala ala illiyina ma'awahu amin. Shehu Abu Madyan al-Gaus yana cewa ma lazzatil aishi illa suhbatil fuqara humus salatina wasadatu wal umara. Wato ba wani abin da yake da daɗi, wato rayuwa ba wani daɗi na rayuwa in ba abota almajirai ba. Humus saladinu su ne sarakuna, wasadatu su fuqara su ne shugabanni, wal umara kuma su ne sarakuna. Wato abin zai da wahala a fahimce shi, saboda mai fuqara ice kuma ya ce su ne saladinu, su ne sadatu, su ne al'umara. To amma kuma idan aka bi maganarsa a karatu ma, a hadisai ma, akwai yanda duk aka kira wasu da wayannan sunaye fuqara din. To sai ce fashabun wata addab fi majalisihim wa khalli hazzaka mahama hallafuka wara. Sai ya ce ka aboci wato almajirai faƙirai, kai ladabi a wurin zamansu, sannan kuma ka bar wato abin da yake haƙƙinka ne. Matuƙar sun wato zamanto ‘'yan uwanka, to ka yi watsi da duk wani abu wanda yake shine rabanka. Wato in dai mutum yana da huzuzun nafs, to idan ya zauna da faƙirai ba zai amfana da su ba. Dole sai ka sifantu da wannan siffar ta sahabbai, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka gani? To saboda haka in dai sun so ka sun mai da kai dan uwa, to ka rabu da rabanka, saboda su ne su a wurin su kai ne hazzin kai, kuma to a wurinka kai ma sai ka zama su ne hazzinka. Haƙƙin su kake karewa, su kuma haƙƙinka suke karewa. To sai Allah ya yi murna da wannan zaman naku, sai ya yarda da ku gaba ɗaya, ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Wastagnimul waqta wa hadir da'iman ma'ahum wa alam bi anna ar-ridha yakhussu man hadara. Yace ka ci ribar lokacinka ta yaya? Wa hadir da'iman ma'ahum, ko da yaushe ka dinga zama tare da su. Wanda ya je zauna cikin almajirai, to shine ya ci ribar lokacinsa. Kai sani cewa annar rida ya khussu man hadara, wanda ya zo ai da shi ake rabo, ba a rabo da wanda baya ne. Shine abin da yake nufi. Ana yadda ne da wanda aka zauna da shi, wanda baya nan ya za ka yadda da shi baya nan? Ko amana ka ce, ai ba dama ka baiwa wanda baya nan. Saboda me? Abin da yasa sufaye suke yawan wannan maganganu, saboda mutane za su ji ana ta maimaita kamar magana. Ita abokantakan nan ita ce ma almajiranta gabaki ɗaya. Zama da shehi na sa'a ɗaya a shekara ya ishi bawa.
In dai zai zauna a cikin muridai sadiƙai, to shehunka ya fito ku zauna da shi sa'a ɗaya sai ba iya sake fitowa. Wallahi tallahi za ka amfana sosai. Eh, ko da baka zama da shehinka. Saboda haka za ga wasu shehunansu a nesa da su suke, so ɗaya suke zuwa su ziyarce su a shekara. Amma ba su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, saboda a cikin almajirai suke zama, kullum suna da ɗan junansu a cikin muhabba ne. Eh, kamar zama ne na makaranta, idan mutum ya zo ya zama ɗalibi a wurin shehi, to za ka samu malami a makarantar nan bai fi ka riƙe kaso 30 na ilimi a wurinsa. Za ka samu kaso 70 a wurin almajirai waɗanda suke magabatanka ka samu. Idan mutum ya zo makaranta yana yin risala, to akwai magabatansa da suke yin askari, suke yin motarsa. To idan suka samu halƙarsu suna bita, to je ka nemo motasar ka zauna a cikin, kawai kai shiru ka zauna, ka buɗe yanda suke yi, ka dinga sauraron su. To in Allah ya yarda, lokacin da kai zaka zo yin motasar, in aka yi sa'a, to a wurin shehin naka ko malamin naka zai zama kai kaman bita za ka yi. Ka riga ka san abin ka. To haka abin yake a wurin sufaye, har ma ya fi haka ƙarfi su a wurin su. Wala taral aida nan wala zimin samta illa in su ilta faqul la ilma indi wa kun bil jahali mustatira. Sai ce ka lazimci kawaici. Zai yana faɗa akhlaq da in ka zauna da wato almajirai zaka ɗabi'antu da su, kuma ba makawa sai ka amfana. To ya ce to in ka zauna da su ka lazimci kawaici, sai dai in an tambaye ka, in ma an tambaye ka ka ce la ilma indi, ai ban sani ba, bani da ilimi, ko da ka sani din. Wa kun bil jahali mustatira, ka kasance kana sitirta kanka da rashin sani. Sai dai idan wato halƙar da aka tanade ta a zawiya domin wato ƙarar juna ce, mudarasa ce, mujalasa ce, zantuttuka ne, kowa na kawo maganganunsa domin zuciya ta motsa. To a nan bawa ba zai ce bai sani ba. Sai dai mutum ya taka tsantsan, ba da abin da zuciyarsa take ji zai faɗa ba. Eh, zai duba mutanen da yake cikin su ne, ya dace ya faɗa musu wannan maganar za su ɗauka. Eh, kar ka zalunci mutane ka gaya musu abin da ba za su iya ɗauka ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗawa Sayyidina Ali, kar ka gaya wa mutane abu sai wanda wato za su iya ɗauka, dan kar su je su kafircewa Allah da manzansa. Haka Annabi yake faɗa Sayyidina. To a hankali wata ran za su zo wurin, tunda kai ma ba rana ɗaya aka sanar da kai ba. Eh, wala taral aiba illa fika mu'taqidan aiban ba da bayyinan lakin na hustatara. Eh, kar ka ga laifi sai dai a cikin kanka. Ka gani yanzu in almajirai abin ya fi ɓaci, idan mutum ya zo almajirai ba su da aiki sai dai su faɗi laifin wani. Eh, mu muridai almajirai ko midiya ka hau, mu ne akan midiya muke magana, ba malaman mu ba shehunan mu ba. To za ka ga zage-zagen da ake yi a midiya a duk almajirai ne ke yi. Kar ka ga aibu sai na kanka in ka zauna a cikin muridai. Eh, mu'ta idan aiban ba da bayyinan, ka ƙudurci cewa aibu ne da kai ƙarara a fili, lakin na hustatar, sai dai Allah ya suturta, ya samu wato sutura ya suturta ni, amma ni yanda aka ce ai akar makalla, ai wane, ai wane an kai an kaza. Ka gaya wa zuciyarka da dai Allah zai yaye musu su ga halin da kike ciki, da sun tsitsine miki. Shine muridi. Eh, haka zaka gani, in baka ga haka ba laifin wani zaka gani. Kana ganin laifin wani to ka fita daga lissafi, ba a zancen ka ma. Nan sai ya ce wa haddir asaka wastaghfir bila sababin wa qum ala qadamil insafi mu'tazira. Sannan ka sunkuyi da kanka, ka kwantar da kanka, kowa ya mata kaka, shine abin da yake nufi. Wastaghfir bila sababin, kuma sannan ko kuma nan wastaghfir bila sababin, ka nemi gafara ba dan kai laifi ba. Eh, ka nemi gafara, ka ga cewa kai ne mai laifi, don haka Allah ka yafe mu. Eh, Wa qum ala qadamil insafi, sannan ka tsaya a tugagigin nan ne wa mutane adalci. Mutane fa ba kowa dole sai ya zama iri na ba, ko sai ya zama irin shehi. Wannan abin shine abin da yasa sufaye suke daga cikin jama'ar da ba sa la'antar kowa. Duk firƙa ta musulunci, ba ma firƙa ba, duk wata aƙida da ake da ita a cikin ahli sunnati wal jama'ati, sai ka samu in ba sufaye ba ne suna zagin wani, wannan suka rasa. Shi kuma Allah ya riga ya hukunta a cikin iliminsa ba zai taɓa yadda da bawa dan yana zagin wani ba. Ko Abu Jahil kake zagi, Allah ba zai karɓe ka dan zaginsa da kake ba. Haka hukuncin Ubangiji yake, ba ruwansa, bawansa ne shi yayi shi, shi Abu Jahil ɗin. Saboda haka ka shagala da naka aibin ba na Abu Jahil ba. Saboda haka ka yi wa mutane adalci. Kowaye in yi abu ka kaddar cewa shi wannan mutumin ba annabi ba ne, shikenan. Dan yayi wannan aiki kuma ba zai sa shi ya zama kafiri ba. Su sufaye shi yasa babu wani mutum da suke kafirtawa. A fahimta ko a yanzu ɗin nan da muke rayuwa a zamanin nan yanzu, duk yanda muka bambanta da aƙida da mutum, kar ka ce maka kafiri ko ya gaya maka rabu da shi. Ba aƙidar shehunanmu ba ce. Shehunanmu ba sa cewa wani kafiri, ba kafiri a cikin wanda ya ce la ilaha illallah. Sai dai mai saɓo. Su a wurin sufaye haka suke faɗa. Shi kuma saɓo ba mu aka saɓawa ba, haka suke cewa. Allah aka saɓawa. Wanda duk ya saɓa maka ma Allah, Allah ka yafe maka shirye shi. Haka suke cewa su. To ina za a faɗa ko? Ina za a tashin hankali a duniya? Sannan sai ya ce mu'taziran kai wa mutane uzuri. Wa in ba da minka aibun fa atarif wa aqim wajha itizarika amma fika minka jara. Sai ya ce in kuma laifin ya bayyana naka, kai kuskure, akwai wannan, ka dinga ganin aibin kanka, wannan yana da sauƙi akan kuma ka yi kuskure mutane su gani ka kuma karɓi kuskura. Shi Ubangiji matakai da ake Shehu Tijjani yana cewa hijabin da ke tsakanin bawa da Ubangiji ka ya samu fatahi hijabi 65,000 ne yake faɗa a Jawahirul Ma'ani da ya faɗa. Waɗannan su ne hijaban. Ka gane? Waɗannan su ne hijaban. Duk in Allah subhanahu wata'ala ka ci jarrabawarsa, to ka keta wannan hijabi, sai ya sake ɗauko ma wani gaba da shi. Ka dinga jin kai mai laifi ne, ni mai zunubi ne. To yana da bambanci fa kuma mutane su ga laifin naka a gari, gashi kuma ka aikata. Shi ma wannan hijabi, kana ganin wannan sai ya ce, to me za ka yi fa a tarif? Ka faɗa kai furuci ka ce, eh haka ne, na yi kuskure, ban yi daidai ba. Waƙin waje a itizarika, ka tsaye da wato fuskar uzurinka, ka ce eh na yi kuskure, wa na gaza, ɗan adam ne ni ai, ka yi uzuri. Amma fi ka minka jara, da abin da ya bayyana daga gare ka, ka ce abu kaza ne ya faru shine yasa ne ba daidai ba. Wa qul abidukum aw la bi safhikum fasamihu wa khudhu birrifqi ya fuqara. Sai ya ce ka gaya wa mutane ka ce bawanku ne ni, ko ka gaya wa Allah ka ce mu bawanku ne, shi yafi da bawanku kuma shi yafi cancanta da ku yi masa uzuri, ku yi min afuwa. Fasamihu, ku yi min rangwame, wa khudhu birrifqi ya fuqara, ku tausasa min ya ku almajirai ƴan uwana. Hum bit tafadduli aula wa hawa shimatuhum fala tahab darakan minhum wala darara. Sai ya ce sannan su kuma wato bayan Allah sufaye ko fuqara sufa su suka fi cancanta da a fifita su. Domin me? Wa hawa shimatuhum, wato ita shi fifiko da falala da daraja da ɗaukaka shine ɗabi'arsu. Fala tahab darakan minhum, kar ka ji tsoron zaka halaka dan kana zaune da su, wala zarara, ko ka ji tsoron zaka cutu dan ka zauna da su, wato bayan Allah sufaye. Wa bit tafatti alal ihwani jid abadan hissan wa ma'anan wa gadd darfa in asara. Sai ya ce sannan Ka yi wato abin da ake cewa da shi sadaukantarwa ga ‘yan uwa. Mutum ya sadaukar da sha'anin rayuwarsa da komai nasa, shine fituwa. Mutum ya rayu ba don kansa ba. Duk irin wannan abubuwan Bature ya kwaikwaya a aikace sai ya samu mulkin duniya. Eh, mutum ya zama miloniya, Bature ne, amma ga rigunansa ba su fi guda biyar ba. Wannan ɗabi'a waye? Ɗabi'a waliyai ce. Me ya haɗa Bature da ita? A ina ya san? Kawai fa ya karanta wannan abubuwan. Wannan abubuwan da mu daga cikin mu ake cewa bokantaka ne, ƙarya ne. Har gobe kuma haka suke. In sun tashi su yi charity ɗinsu, ba musulmi da zai iya. Musulmi ya sufantu da son zuciya da son duniya, sai su yi charity yanzu. Ka gani kwanan nan ma wanda yake a nan ɗaya ne ko na biyu a kuɗi a duniya ya dawo ya fita daga cikin jerin masu kuɗin, saboda ya yi charity, ya yi wannan abun da dala biliyan ko goma sha nawa ne a kuɗinsa. Nan da ne ya sauko ƙasa. Dala biliyan ba fa naira ba, 10 ya sadaukar. To in banda waliyai, wa yake yin wannan a cikin musulmi? Ka gani? To shine suka siffantu da shi, shine sirrin mulkin da suke wa al'umma yanzu. Kuma al'umma su juya su yi abin da ya fi na Turawa, su ga in kuma su ma ba a kifa Turawa ƙasa an mai da su saman su. Ba wani ne yake zaluntar mu yake sa mu a ƙasan Turawa ba, ba shugabanninmu ba ne. Shugabanninmu ma ai su ma Turawa ne. Kawai gobe kawai Allah zai kifa su ya mai da su ƙasa, ya ɗauko wani ƙasƙantacce a cikin mu kawai ya sa shi a sama. Mulkin Allah na mulkin duniya na Allah ne, ba wai tatsuniya ake ba. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha ɗin nan, wannan tabbas aka yi. Ba wani shugaba da imai da musulmai wulakantattu. Mu ne muka ce bayan Allah waliyai bokaye ne, don haka Allah ya wulaƙanta mutanen musulmi saboda wannan. Kuma in mutane suna musu, su dawo su yi wannan su gani, duk duniya sai kowa ya ji tsoron su, kamar yadda wato Romawa suke tsoron sahabbai, sahabbai da suka sa rigunan su yagaggu masu faci. Idan suka je gaban su suka tsaya, sai cikin su ya kaɗa. In aka yi mubaraza za a yi yaƙi, da za a ga musulmi ya kashe kafiri. Ai babban abin da yake sawa in aka yi mubaraza zamanin sahabbai da kafirai, ana mubaraza kan a fara yaƙi, jarumi daga musulmi sai ya fito ya ɗaga hannu ya ce, "Ni ina so wanda ya isa a cikinku ya fito." Sai a fito da babban sadauki, ana zagaya ɗaya, biyu, uku, sai ga ya fille kansa, ya cire kan kafirin, sai kai ka ji an kabbara. Mutane ba su san sirrin wannan ba. Ba wai jaruntar wannan sahabin ce ta fita wancan, ya fi shi ƙarfi ma kafir. Lokacin da ya fito ya tsaya a gabansa suka kalli juna, shi kafirin gabansa faɗuwa yake yi. Gabanka yana faɗuwa to sai an kada kai. Kamar arwa ce da sahaba a idonsu, suna kallon ka cikinka zai kaɗa. Kawai kuna bugawa takobinka ma sai ya faɗi, wataƙila wani lokacin kan ku zo sai ya fille kanmu. Kuma wannan ɗabi'un ne, kuma sun fito fili sun gaya wa tabi'ai da suka biyo bayansu, da su in sun je karɓar jizya sai su ce da mutanen nan da suke zuwa da yagaggun kaya da tsummo kara, in suka zo wurin nan firgita muke yi, ba ma shiga taitayin mu sai mun ba su dukkanin haraji da jizya sun karɓa sun tafi. Ko kuwa kuna zuwa da kwalkwali da silke da takuba da waye, mun raina ku kamar mu zazzage ku. Haka suke gaya musu. Sai su ce ai iyayenmu ne, sahabbai ne, manyan mutane ne wannan. Haka suke ce musu, su sun sani wannan abin ne a cikinsu. To ka gani? To shine abin da yake faruwa. Sai ya ce wa raqibi sheha fi ahwalihi fa asa yura alayka min istihsanihi athara. Kai muraqabar shehunka. Eh, waliyai sun yi bayanin me muraqaba. Shine a ko'ina kake ka ɗauka kana gabansa, shi shehin naka. Shi shehinka halifar Allah ne. Wai mutane ɗauka suke ana cewa wai shi shehin mutum yana bautar shi. Ai wa halifar Allah ne. Abinda ake nufi da muraƙaba, idan mutum ya je kasuwa ya tsaya yana kasuwanci, shi almajiri ne, za ga ya fi kowa gaskiya. To yana muraƙaba ne.
Me muraƙaba? Yana ganin shehin nasa a gabansa. Tsakaninka da Allah a zawiyarsa zaka iya yin wannan rashin, zaka iya wannan ha'inci? Ba zan iya ba. Sai ga a nan ma ba zai iya ba. Mecece natija da Allah yake nema? Wannan adalci. Shi halifan Allah ne. Inni ja'ilun fil ardi halifa da Allah ya faɗa wa Adamu, wannan ce ba allantar da shi aka yi ba. Kuma duk wanda ya amfana da annabi daga cikin sahabbai, wallahi da wannan ya amfana. Idan mutanenmu suna da laifi, za su fito ne suna faɗa abin da ke cikin zuciyarsu, ba za su yi mutane bayanin gaskiya yadda abin yake. Ba shehin ake ba, Allah ne. Shi Allah ya za a yi ya zo ya tsaya a gaban ka? Ya za ka yi muraƙaba Allah? Ka taɓa ganin zatin Allah? Sai dai a faɗa a baki kace ka yi muraƙabar Allah. To ta yaya? Ta yaya za ka yi muraƙaba Allah? Ɗan adam a ɗabi'arsa, duk abin da zai muraƙabarsa ko ya tuno shi ko ya so shi, sai ya ga zatin abu. To ya za a yi kai wannan zai zama da sahabbai da suka fi mu sun samu annabi sallallahu alaihi wasallam, muraƙabar su da shi suke. Amma in za su faɗa sai su ce sun yi muraƙabar Allah, sai su ki faɗa sunan annabi. Shine ake ce masa adabu. Shine ake ce masa adabu. Su ma ba su taɓa ganin Allah ba. To amma ya suke yin wannan abu na wuce tunani da annabi suke yi? In annabi ne yana zaune a gabansu, ba sa ji ba sa gani, sai sun kui da kansu ba sa ɗaga, ba haka suke a gabansa ba. To shine muraƙabar, ko bayan baya nan ba sa nan, haka suke ganin kansu, shine muraƙaba. Sai ya ce to ya kusata in dai kai haka za a ga wato wani abu na tasirin ihsanin sa. Me ihsani? An ta'budallaha ka annaka tarahu. Za a ga kai da Ubangijinka kamar kana ganin Allah. Tsoron Allah ka kamar kana ganin Allah. In kana sallah kamar kana ganin Allah. Daga muraƙabar shehi, in na tsaya a nan wurin, in sallah nan da na tayar, inda shehi ne ya kira ni zai aike ni, zan dinga waiwaye ina kallon nan ko ina soshe-soshe? Ba zan ba. To a sallan ma in kai wannan muraƙabar, kaga cewa a gaban shehin kake a tsaye, za a ganka kyam baka motsi. A nan ne mutum yake kaiwa inda za a zo da allura a soka masa, in yana sallah ba zai motsi ba, ba za a ga yayi zillo ba. Muraƙabar ta yi ƙarfi, sai a ce ka bar wannan ba daidai ba ne? To me za ka yi in ka bar wannan? Sai ya ce waƙaddimul jidda wan had inda hidmatihi asahu yarda wa hazir in takun an takun zajira. Sai ya ce ka gabatar da wato zage dantse, ka zabura lokacin yi wa shehin ka hidima, ya kusata ya yarda da kai. Sannan kuma ka yi ɗari-ɗari, kar ka ƙosa, kar ka samu ƙosawa a cikin hidimarsa. Ko ka je kasuwa ka dawo, sai ce ai ka ga an manta za a siyo kaza, ma da Allah kuma ka siyo kaza an manta. Kar ka ji ka ƙosa a zuciyarka. Duka Allah ne yake aiki, ba shi ba ne. Shi ma bai sanye maka wannan ba. Allah ne, in dai zai ka amana sai baka, sai ya maka haka. Ka gode wa Allah da ba irin ta sahabbai aka yi ba. Kana kwance da kai da matarka a ce ai hayya alal jihad, kai tsalle ka tashi. Ga yara ƙanana, ga matarka amarya, ka fita ka je, ka dawo jina-jina cikin raunuka, ka dawo da girma da mutunci ma kenan. Ba ɗauko gawarka an ce ka mutu ba. Ba ka da tabbacin za ka ka ga mu ai ba mana wannan imtihanin ba. Kawai daga aike je ka dawo a ce koma, me aka yi maka? Shi yasa aka ce ba za a riske matsayin sahabbai ba. Eh, Allah ne yake, shi ma wannan hayya alal jihadin ba annabi ba ne, ba ruwan sa yi. Allah ne kawai. In Allah ya so sai ya shimfiɗa daular, kowa ya zama musulmi, kowa ya musulunta. Amma sai ya ce wai sai an fito an yi da da ka, wani ma an yanke ma hanci, ya zo ya na ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya ce to aka yi na zinare mana, ka yi na baƙin ƙarfi. Eh, to kaga wannan duk kudubai ne. Hancinsa ya bayar, shi kuma Allah ya bashi wato halararsa. Kai mai ka bayar a jikinka? Eh, yanzu har ka zama kudubi ba za a ganka babu ko ɗan yatsa ba. Su ku haka suke, za a gansu duk tabo a jikinsu. Ka gani? To kuma yanzu haka kurin sai a zauna babu imtihani ba komai. Kawai shikenan idan ne karatu Na haddace Sahihul Bukhari, na zama kudubi, na zama wali, sai a bani abin da aka ba sahabbai. A dai duba wannan magana. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida bi sunnatillahi tabdila. Wallahi in dai za ku sami imani da takawa, sai kun gamu da bala'i. Wannan gaskiya ne. In baka cikin layin ka haƙura, amma ka daina cewa ƙarya ne, shine gaskiya. Nan fafi ridahu, sai ya ce fafi ridahu ridal bari wa da'atihi yarda alayka wa man wa kun min tarkiha hazira. Yace yaddar a cikin yaddar shehi ne ake samun yaddar Ubangiji, a cikin da'ar shehi ne ake samun da'ar wato na'am, da da'ar wato da'ar shehi ake samun yaddar Ubangiji. Allah zai yarda da kai. Sannan kuma yardar shehi take sa ka sami yardar Allah. Sannan ice ka yi ɗari wurin barin yin biyayya ga shehi ko kuma wato ainihin neman yardarsa, ka yi ɗari-ɗari wannan. Wa alam bi anna ɗariƙal qaumi darisatu wa na wa halu man yadda i hal yawma kaifa tara. Ice kai sani fa cewa ɗariƙar sufaye yau hanyar su ta rugurguje a wancan zamanin. Sannan kai kana ganin masu da'awar sufanci yau, kaga halin da suke ciki, suna cewa su sufaye ne. Sai ya ce mata arahum wa anna li bi ru'yatihim aw tasma'ul azani minni anhum khabara. Sai ya ce yaushe ne zan ga wannan mutanen da na siffanta su, a ina zan gansu? Sannan yaya zai waye zai lamunce min in gansu da idona, ko kuma kunne na ma iji labarin su? Malli wa anna li misli an yi zahimu alama waridin lam anib bihi kadara. Sai ya ce waye zai lamunce min wannan? Kuma in an samu wani ya lamunce min, to ya yadda in gansu. Wa anna li misli an yi zahimu, wane iri na yayi gogayya da irinsu? In na gansu ai dai koma gefe ɗaya in kalle su da ido, in yi gogayya da su a bisa wato macizgai ko mashaya ta ruwa wadda ban saba da ita ba saboda gurɓata ta. Ya faɗi haka, wa hibbuhum wa udaribuhum, sai ya ce wa asiruhum bi mujatihi wa hususan minhum nafara. Sai ya ce ina son su, ina son, sannan kuma ina wato zama tare da su ko da yaushe, ina mu'amala da su, ina zaɓar su, na zaɓe su akan wato gudan zuciyata. Sannan hususan, sannan wanda ya kasance ma daga cikin su ya zamanto wato jama'a ne daga cikin su. Qaumun kiramun sajaya aina ma jalasu yabqal maqamu ala atharihim atira. Ice su fa wayannan mutane ne masu girman ɗabi'a, duk inda suka je suka zauna, in suka taya suka bar wurin, sai wurin ya ci gaba da yin ƙanshin su. Yanzu dai gidajen shehunan nan namu muke gani yana daɗa ci gaba, yana daɗa ɗaukaka, yana daɗa haske, ana karatu daga zaman su ne wancan. Kawai ƙanshin turaren su ne yanzu yake busawa. Duk cikowan maulidin nan, duk cikowan tafsirin, da abin da ake a gidajen, ƙanshin turaren su ne da suka zauna suka tashi ci gaba da hurawa. Eh, da suna nan har sun kayan, to ko baka isa ka zo nan wurin ba, sai ka samu wurin kamar wurin jifan shi, wato wurin jifa ne da ake yi, wurin jamra ne. In ka zo nan ka tsaya ran maulidi za a iya tattaka ka. To da suka tafi sai ƙanshin turaren su ya saura, to shine kake ganin wannan cikowar ta mutane. Eh, bihudar ta nan. To ina ga ya kamar mu tsaya a nan lokacin abubuwan shaura dai baiti 4. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ka ba mu albarkacin su.